Shi yasa anan sai musannif yake cewa wa dhahaba qaumun akharun, wasu kuma daga cikin mutane, ma'ana wasu daga cikin malamai, wasu daga cikin ɓangarorin musulunci sai suka tafi, wa humul mufawwida, waɗanda su ne mufawwida. Su wane ne suka tafi akan tafwidin nan? Su ne mu'tazila. Mafiya yawan mu'tazila sun tafi akan wannan ra'ayi din. Ila annahu ta'ala fawwada al-af'al ila al-makhluqin, cewa Allah madaukakin sarki ya damka al'amura ne na ayyukan bayi a hannunsu, ta haka ba su a ƙarƙashinsa ta fiskacin ayyukansu. Wa rafa'a qudratahu wa qada'ahu wa taqdirahu anhum anha, sai zama da cewa Allah madaukakin sarki ya ɗauke iko ƙarfinsa da ikonsa da hukuncinsa akan da tsarawansa akan ayyukan bayi. Dan haka su suke tsarawa, su suke aiwatarwa, ba su buƙatansa, ba su buƙatan ikonsa a cikin ayyukansu. Haka yi su, haka ya ɗauke komai nasu a kansu. Bi'tibari, duba zuwa ga cewa anna nisbatal af'al, dalilin su aqli kenan, anna nisbatal af'al ilayhi ta'ala tastalzim nisbatan naqs ilayhi, jingina ayyukan bayi zuwa ga Allah, duba zuwa ga a cikin ayyukan nan akwai munana, to jingina munanan abu ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Lazimin sa shine jingina mummunan abu zuwa ga Allah, jingina na ƙasa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Suke cewa wa inna lil mawjudat asbabuha, ku sani cewa waɗannan samammu ayyukan bayi suna da sababin su alkhassa wanda yake bance su, wanda su ne halittu. Wa in intahat kulluha ila musabbibil asbab was sabab al-awwal wa huwa Allah ta'ala. Duk da cewa ƙarshe suna komawa ne zuwa ga Allah, ta yadda mene shi ya halicce su, ya halicci ikon su, amma ya ɗage hannunsa, ya ɗage ikonsa akan su. Ma'ana ya halicce su suna su aikata duk abun da suka ga dama kawai, ya ɗage hannunsa akan su. Da haka kenan ba shi da ikon hana su, ba shi da ikon sa su abun da ba su so yi ba. Don haka su suke yi, su suke ƙin yi. Haka ba hannunsa a ciki, ba hannunsa a kansu. To tunda shi ya halicce su a haka, kaga ƙarshe abun zai koma ne zuwa gare shi. Shi ya halicce su, shi ya halicce su a haka. To kaga kenan zai koma zuwa gare shi. Amma kuma duk da haka ba hannunsa akan ayyukansu. Sai ke cewa amsan musannif da raddin musannif, sai ke cewa wa man yaqulu bi hadhihi al-maqala faqad akhraja Allah subhanahu wa ta'ala min sultanihi. Wanda ya tafi akan irin wannan ra'ayi, ya faɗi irin wannan magana din, to hakika ya cire Allah madaukakin sarki ne daga mulkinsa, saboda bawa da aikin bawa da komai a wannan halitta din yana ƙarƙashin bayi ne. Ma'ana samuwansu tulan yana tsaye akan samuwan Allah madaukakin sarki, ayyukansu tulan yana tsaye akan iko da amincewa da izini na Allah madaukakin sarki. Yake cewa wa ashraka ghayrahu ma'ahu fil khaliq, sannan kuma yayi shirka, ya sanya wani Allah tare da Allah a halitta, ta yadda ya zama cewa ya cire Allah madaukakin sarki akan al'amuran bayi baki ɗaya. Don haka kenan bayi suna yi, Allah ma na yi. Daga ga sun zama abokan tarayyan Allah madaukakin sarki ta ɓangaren halitta na ayyuka da sauransu. Haka wannan shine abun da ya shafi ra'ayin Mu'tazila akan wannan mas'ala ɗin, wanda insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A darasi na gaba sai ya zama na cewa mun tafi magana akan makaranta ta uku, wacce ita ce makarantar.